A barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka, inda muke shiga lungu da saƙo muna kawo muku labaran da ya kamata ku ji, ba labarin ƙanzon kurege ba a ce muku yaƙi can yaƙi can. Mu muna shiga muna zaƙulo muku irin abubuwan ne da suka faru, ba wai kawai ƙirƙira ba ce. Yau yau ɗin nan wato Prime Minister Senegal ya nemi a ninka hukuncin zaman gidan yari ga 'yan luwaɗi da maɗigo zuwa shekara 10 tare da kuma tarar miliyan wato 10 wato na sefa. Ya kuma bayyana cewa ba zai yarda da irin abubuwa da suke yi saboda za su gurɓata musu addini da kuma al'ada. To lallai wannan magana yau ita ce ake ta yaɗa ta a social media, inda wasu suke ganin hakan daidai ne su biya wato tarar miliyan 10 sannan a tura su gidan yari na shekara 10. Wannan shine daidai irin abubuwan da ake gani. A gefe ɗaya kuma wasu dai suna sukar abin dai, amma dai har yanzu ba su wani fito sun nuna fuskokinsu ba, amma sun yi rubuce-rubuce da ya nuna hakan. To dai Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na ƙarshen zamani ba abubuwan koyi ba ne, abubuwan ne da za a ce ga shi nan dai, ga su nan dai. So menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke bayarwa? Rubuta mana a comment section saboda kai kuma mu ji me za ka iya cewa akan wannan hukuncin da za a yi wa masu aikata irin waɗannan abubuwa. Rubuta mana a comment section AMD TV Hausa. Yawa ku kasance da mu inda za mu ci gaba da kawo muku labarai bayan an sha ruwa. Shi yasa muke ce muku like ɗinku da subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun irin waɗannan labaran da muke ɗorawa a koda yaushe. Muna shiga lungu da saƙo, ba sai ka shiga ba, mu za mu shiga mu nemo maka labaran da ya kamata ka ji kuma ka san menene a ciki. Saboda bai kamata ka zauna ga wayarka a hannunka tamfatsetsiya amma a ce ba ka jin irin abubuwan da suke faruwa a cikin gida da kuma waje ba. Sai kana zaune sai dai ka ji an ce katsam ga kuma wani abu ya faru. To ku kasance dai da AMD.